Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin darasinmu na huɗu, darasi na koyon kwamfuta kenan, ko kuma a last jiya, ko kuma mu ce a last bidiyon mu da ya gabata, mun tsaya akan wannan start settings. So don haka yanzu za mu je dama kamar yadda muka alƙawarta, za mu yi settings, za mu yi bayani akan settings na background. So don haka za mu shiga background yanzu mu fara seti, amma kuma idan wannan shine ziyartar ka farko wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyo irin waɗannan ko kuma waɗanda za su amfanar da mu, kar a tafi a barka a baya. So ga misali, ga wanda shi farkon shigansa ne, zai ce a to ya aka yi aka shiga nan? So da haka bari masu kallo, bari mu koma baya mu dawo mu shiga cikin inda muka shiga yanzu. Idan kana son ka yi accessing inda za mu je mu setting background, so abin da za ka fara yi shine za ka zo ka shiga nan ɗin start menu, sai ka nema settings. Idan ka danna settings, idan kuma baka da settings a nan, sai ka je ka rubuta settings a nan. Idan ya baka settings, sai ka zo ka shiga personalize, ga personalization nan, sai ka zo ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa nan, to zai kawo maka background nan. Ɗazu a settings, a start muke. So don haka personalization muka shiga, personalization muka shiga. So don haka mallakar abu kenan, ko kuma mallakar kwamfutar kanka, ko da yake ba turanci muke koyarwa ba. So don haka idan ka zo personalization, kamar yadda kuke kuna ganin wani alama a nan, gashi nan akan background muke, amma last time kuma akan start muke, shi yasa kuka gan shi a nan gurin. So da haka bari mu koma background, shine abin da ya kamata mu fara yi. Idan ka zo background, kana son ka canja background ɗin kwamfutar ka kenan. Idan kana son ka canja background ɗin kwamfutar ka a nan, shine zaka zo nan gurin. Idan ka zo, gashi nan picture. So wannan slides ne zai dinga yi maka solid color kenan. So don haka ba shi ba ne almuhim, canji za mu yi. So don haka idan ka zo canji, sai ka yi browse a nan, ko kuma gashi ka zaɓi wanda ya maka. Idan wannan ka zaɓa, so kwamfutar za ta canja. Kun ga background ɗinmu ya canja. Kun ga duk wanda muka zaɓa a nan, background ɗin zai canja. Kun ga ya canja shi ma. So duk wanda ka zaɓa a nan, idan window ka zaɓa ma, zai koma window kamar yadda muke kai kenan. So don haka idan kana son ka sa hotonka kuma, ga browse nan, ko wani photo, sai ka shiga browse. Idan ka danna, idan ya kawo ma fuska kamar haka, zai kawo ka memory, ko kuma mu ce zai kawo ka files ɗinka. Idan ka shiga, sai ka zaɓi hoton da kake so. Bari mu ce za mu sa wannan a matsayin desktop. Idan muka sa wannan, kun ga ya bayyana nan. So don haka bari mu je mu gani ya bayyana. Kun ga ya bayyana a gaban kwamfutar mu. So don haka wannan shine yadda zaka canja background. Abin da ya shafi background kenan. Sai abin da ya shafi kuma color. Abin da ya shafi color, misali sai ka zo ka shiga color. Idan ka shiga color, to ga high contrast setting. Wannan high contrast setting din, kafin mu shige shi, ya kamata mu yi bayani akan wannan. Wannan choose color ne, za ka yi choosing din color. Misali yanzu light ko dark za ka iya zaɓa. To gashi nan misali a nan. Yanzu idan ka danna light a nan, bari ku ga abin da zai faru. Bari mu danna ku gani. Nan za ku ga ya canja color. Kun ga ya canja, nan gaba ɗaya ta zama fari. So wannan shine amfanin wannan light ɗin. Idan kuma ka mayar da shi nan, wannan task bar ɗinka zai koma baƙi. Shi kuma wannan gaba ɗaya in ka mayar da shi da gaba ɗaya system ɗin za ta koma baƙi. Bari ku gani. Kun ga system ɗin gaba ɗaya ta koma baƙi. So in kana so kuma, wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum ya dinga amfani da wannan, musamman ga masu aiki da daddare. Kana yawan amfani da kwamfuta da daddare, to yana da kyau ka rage haskenta, ma'ana ka ringa amfani da wannan baƙin, zai taimaka idonka sosai. To sai mu mai da shi light ɗinsa, mu dawo da shi na da. Wannan transparency effect ɗin amfaninsa shine yanzu kamar kuke gani, ku ga task bar ɗin nan, ku kalla. Bari mu danna open, bari mu danna on kai. Kun ga ya ɗan yi, ya yi haske ko? To yanzu muka mai da, in muka kashe kuma zai yi fari, zai yi duhun sa na da kenan. Kun ga yayi duhu. To wannan shine amfanin sa. Wannan choose automatic ɗin, yanzu kamar yadda kuke ganin nan wajen color ɗin jikin nan, kuna kallon sa blue blue gashi nan. To idan muka mai da shi, za mu iya canja shi, sai ka zo ka zaɓi ja.
Zai koma ja. Kun ga ya koma ja, ire-iren wannan. Sannan da wannan ƙasan wannan abin nan application ɗin da ake aiki da su. Misali, in muka mai da shi yellow ma zai koma yellow. Kun ga ya ɗan koma yellow. Bari mu mai da shi ruwan. Kun ga duk sun koma. To, wannan shine amfanin wannan a taƙaice. So da haka bari mu koma mu shiga transparency, ko kuma mu mai da shi automatic yadda yake da. So mu mai da shi automatic. Wannan high contrast settings shi ya kamata mu shiga mu yi bayani. So idan muka shiga wannan high contrast setting ɗin, amfaninsa shine kwamfutar za ta zama gaba ɗaya blue. Sannan za ka iya canja rubutu, sannan za ka iya canja link. Bari ku ga misali. Za ka zo ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi ya oning, gaba ɗaya kwamfutar ta canja. Kun ga kwamfutar ta canja? Kun gani? Gaba ɗaya kwamfutar ta canja. So idan ka shiga system ɗinka, ba za ka ga waɗannan ba kai. Wannan kawai za ka gani. Hyper da wannan high contrast 1, high contrast 2, sai high contrast black, high contrast white. To wannan black ɗin zaka gani, kai a nan zaka gani, iya black zaka gani. Kun ga yadda yake, a haka zaka same shi in ka shiga kwamfutar ka. So da haka abin da zaka yi, idan kana son ka canja rubutun ya koma blue ko ya koma wani kalo, to zaka zo ka taɓa nan. Idan ka zo kan nan, sai ka danna like abin nan right click, left click, alamar madannan mouse ɗinka ta hannun hagu, sai ka danna. Idan ka danna, zai baka fuska kamar haka. Idan ya baka, sai ka zo ka zaɓi kalan da kake so rubutun ya kasance. Idan kana son pink ne, in kana son blue, in kana son me, duk kalan da kake so. Mu ce muna son ya koma wannan ruwan jibi ɗin ko wannan ruwan wannan. To mun zaɓi nan, sai ka zo ka yi clicking akan da kake so, sai ka danna done. Ga done nan a nan, sai ka danna shi, ka danna abin nan right click, abin nan left click kenan. Idan ka danna, kun ga da nan fari ne. So sai ka zo nan, sai ka yi applying. Idan muka yi applying, to zai ce mu bashi color, sai mu ce masa ko me ma za ka iya sa masa. Sai mu ce wani color za mu bashi? Mu ce LL, sunan kawai color LL. Sai mu yi saving. Idan muka yi saving, sai mu yi applying. Muna applying, kun ga rubutun ma kawai muna saving, rubutun sun koma me? Sun koma ruwan abin. So don haka sai ka yi applying. So idan ka yi applying, shikenan, sun riga sun zauna. Kana saving ma ya riga ya applying automatic. So don haka wannan background, wannan, sorry, nan hyperlink, wannan hyperlink din amfaninsa shine idan, bari ku ga, ku dinga kallon mouse ina. Kun ga yellow ya bayyana. Duk inda ka je link, yellow ne zai bayyana duk inda ka je link. So in baka son, kana son ya koma duk inda ka je link wani kala, bari mu bashi, duk inda muka je link mu bashi wani color. Misali mu ce me yanzu? Misali mu bashi ja, sai mu danna OK. Kun ga ya koma ja. Duk inda muka je zai koma ja. Ba mu danna applying ba, shi yasa. To bari mu yi applying. Gashi nan ya koma ja. Sai mu yi applying. Za mu bashi suna, shi ma mu bashi OO misali, OO. Mun yi saving OO, sai mu yi applying. So idan muka yi applying, to sai mu zo nan. Kun ga ya koma ja, kun gani? So shine amfanin wannan hyper. Sai select. Shi kuma select kamar wannan kenan. Wannan kun ga idan muka ga dama za mu canja shi, sai mu zo mu ce select ya zama ruwan jibi, ko kuma ya zama wani kala ya kamata ya zama? Ya zama me? Ya zama green. Select ya zama green. Sai ka zo ka danna OK. Idan ka danna OK, sai ka danna applying, sai ka bashi suna shi ma, mu ce mu bashi PP. Kowane suna za ka iya bashi. Kun ga ya koma green.
To don haka a nan muka zo ƙarshen bidiyon mu na abin da ya shafi color kenan. So don haka mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.